Da jin daɗin mahajjata na wannan ƙasa ta ta Nijar, wato KOHO, ƙarƙashin jagorancin shugabanta Alhaji Ibrahim Kaigama, a yau ina ne ya jagoranci bikin ƙaddamar da wato soma ayyukan hajjin shekara ta 2024 da ke tahe da yarda Allah. A ranar 17 ga wannan wata ne dai, Talata da ke tahe ne, za a soma gudanar da shirye-shiryen aikin hajjin shekara ta 2024. Yayin wannan zaman taron da ya gudana a nan babban birnin Yamai, hukumar ta KOHO ta yi amfani da wannan dama domin baiwa wato wa'yansu daga cikin wato kamfanonin aikin hajji da umra, musamman ma haɗaka ko kuma group da suka yi amma a zo a gani akan hajjin da wato ya gudana na 2023. Kamfani dai na farko ko kuma group na farko shine na group Raudatul Ahbab na Babu Makka, wanda hukumar KOHO ta jinjina musu akan kwarewa da kuma iyawa, musamman ma na ganin cewa sun mutunta dukkanin ka'idodin da wato gwamnatin wannan kasa ta samu su domin kula da mahajjata a ƙasar Saudiya zuwa nan wato gida Nijar. Alhaji Abakar Bizo ya halarci wannan zaman, ga karin bayani a cikin rahoton da ya haɗa muna.
Kusan wata ɗaya kenan bayan da hukumomin ƙasar Saudiya suka buɗe haji na shekara mai zuwa ta 2024, sai gashi hukumar tsara aikin haji da umura ta Nijar, KOHO, ita ma za ta buɗe rubuta sunayen alhazai na wannan shekara ta bana a ranar Talata mai zuwa, 17 ga wannan wata na Oktoba da muke ciki. Wannan shine abin da ake iya riƙewa daga cikin zaman da aka yi a ranar yau ɗinnan a cibiyar Amir Sultan domin ƙaddamar da tsarin aikin hajji na wannan shekara ta bana, inda aka gabatar ma mazauna wannan taro da tsari guda biyu, ɗaya daga hannun hukumomin Saudiya, ɗayan kuma daga hannun hukumomin Nijar, akan waɗansu lokuta da wa'adodi da aka ƙayyade saboda cin nasarar wannan tsari na aikin hajji a wannan shekara idan Allah ya so. Alhaji Muhammadu Hafizu Umar shine shugaban sashen da ke kula da tsare-tsaren aikin hajji a hukumar ta KOHO, ya yi mana ƙarin haske a kai.
A bana dokokin da sun ka tsaida su ne lokuta, sun sa lokaci ga kowane aiki da ake yi a cikin wannan tahiya. Lokutan da sun ka tsaida bana su ne sun ka ce daga ranar 16 na watan September da ya wuce, su a wurinsu an soma shirye-shirye aikin haji kuma an buɗe system. Saboda haka duk ƙasar da take da niyya kai alhazai a Makka ya kamata ta shirya a wannan lokaci. Sun ka ce zuwa ranar 8 ga watan Janvier ya kamata duka ƙasashen duniya su sanar da su adadin alhazan da yake gare su. Saboda haka mu a ɓangarenmu a KOHO, mu ma mun tsaida lokuta irin kamar haka. Na farko dai mun ka ce ranar 17 na wannan wata za mu buɗe rubutun alhazai ko ina, kuma za mu tsaida wannan rubutu a ranar 20 ga watan Desambar mai zuwa. Saboda mi? Saboda ƙasar Saudiya tana buƙatan ta san adadin alhazai kahin 8 ga watan Janvier. Saboda haka ya kamata mu tsaida mu san adadin alhazanmu mu tura musu. Suna son su san wannan adadin saboda shirye-shiryen wurare, saboda bana kamar yadda kuka sani, hajin da ya wuce an samu matsala a Mina. Sun ka ce matsalan nan ya danganta ne ga rashin sanin adadin alhazan da suke zowa a Makka da wuri. Saboda haka bana sun ka ɗauki wannan mataki. Na biyu, sun tsaye da lokacin hudda visa. Lokacin hudda visa a bana zai fara 1 ga watan Maris. Saboda haka kahin nan masu kamfanoni ya kamata su ma duk abun da ya kamata su yi na aikin shirye-shirye a can Saudiya ya kamata su ƙare shi kahin 1 ga watan Maris. Ma'ana sun tsaida ta 25 ga watan Fabrairu, sun ka ce daga nan babu kwantara. Babu kwantara tsakanin mai kamfani da masu gidaje ko masu abinci ko sauransu. Saboda haka gaba ɗaya shirye-shiryen aikin haji bana sun ka ce ya kamata a ƙare da shi Kahin 29 ga watan Avril. Visa ma za a rihe a wannan lokaci. Babu visa. Kenan kahin wannan lokaci ya kamata, kamar yadda muka sani, kahin wannan lokaci ya kamata kowa da kowa su samu visa kinsu.
Daga yanzu nauyi ya rataya a wuyan masu agence da kuma sauran masu faɗa a ji a cikin sha'anin aikin hajji domin su banzama a cikin ƙasa baki ɗaya saboda wayar da kan maniyyata aikin hajji na wannan shekara ta bana, saboda Nijar ta samu ta karɓi kira daidai lokaci kamar yadda hukumomin ƙasar Saudiya ɗin suka tsara. Ga dai alwashin da waɗansu daga cikin masu agence suka ɗoka a kai.
Yanzu nan da an ka buɗa cewa a zo a fara rubuta sunaye, kana da niyya, ga ka da hanya ta yi, to ka zo ka yi, ka amshi kiran shine yi. Don saboda in lokaci ya ƙure, ko mu ma masu kamfanonin aikin yana yi muna wahala. Amma idan an buɗe abu tun da kingin wuri, an shirya da kingin wuri, abun bai kawo waɗansu wahala. Shine godiyar da muke yi daga shi ga shi tun yanzu da kingin wuri an fara wannan aiki. Kenan Allah yarda aiki na bana bai kawo wata wata hala, insha Allah.
Kamar wannan a ganina yana da kyau a yi ƙoƙari a waye ma al'umman Nijar kai. Duk wanda ya san yana da niyyar zuwa aikin hajji, to ya ɗauki kyakkyawan niyya, ya ɗauki ƙwaƙƙwaran niyya, ba ya ɗauki niyya in tahi ko in hwasa ba. To wannan shine bambancin mu da sauran ƙasashe. Ɗan Nijar yana son ya tafi hajji, amma sai ka ga sai saura wata 2 har yanzu bai ɗauki ƙwaƙƙwaran niyya na cewa yana taya ko bai tafiya ba. Yana iya zuba rabin kuɗi, ya zuba miliyan 1, ka aika sunan shi, ka biya kuɗin prestation, ya ce maka ya hwasa. To kaga shine babban matsalar mu a nan Nijar. Shine sa kake gani a kowace shekara in an ka Saudiya ta ƙayyade lokacin rihe visa ko rihe tafiya, ana samun matsala saboda mutanenmu kyakkyawan shiri a basu. Amma a ganina a ci gaba, kamar ita wannan ƙungiya mai kula da tsare-tsare aikin hajji ta dage wajen aika wakilai a cikin jihohi, a cikin gundumomi, domin waye ma al'umman Nijar kai na cewa duk wanda yake da niyyar zuwa aikin hajji ya kamata da shekara 1 ko da shekara 2 a ce ka ɗauki niyya ka shirya masa. Shi ke sawan in Allah yarda an kai haka kowa ya gane, to ba za a sake samun matsala ba cikin wannan ƙayyade lokuta, insha Allah.
A ƙarshen wannan taro dai mu sanar da ku cewa hukumar tsara aikin hajji da umura ta Koho ta ba da waɗansu takardun yabo zuwa ga kamfanonin aikin hajji waɗanda suka shahara a wannan shekara ta bana, waɗanda bisa binciken da aka yi tsarinsu na aikin hajji ya yi kyau sosai. Kamfanin aikin hajji wanda ya zo lambuwan shine Rauratul Ahbab da aka fi sani da suna Babu Makka, na biyu shine Sauki Voyage, na uku kuma Hambali Voyage.